Kuma ake neman wata ba irin yadda kawai mutane suke fitowa ba bayan an yi magariba, mutane su fito su yi ta duba rudu a yamma. A'a, Ƙur'ani ya shiryar da mu, ce mana yayi washamsi wa duhaha, ya ce wal qamari idza talaha. Allah ya ce yana rantsuwa da rana da haskenta da take. Allah ya ce yana rantsuwa da wata da bibiyar da ike wa rana. Na'am, wannan ƙur'ani ne yake ba mu labarin cewa duk inda rana take wata yana nan yana binta. This is a scientific fact. Duk wanda ya karanta science ya san haka. Wannan ƙarara ne ma a science. Theory ne wanda yake 'yan science suka gano shi kwanan nan, amma kun ga gashi wannan theory, gashi ƙur'ani ya faɗe shi a cikin washamsi. Sadda rana ta fito, to wata yana nan yana binta, tana tafe yana tafe, tana tafe yana tafe. To yadda ake yin a bisa wannan tsarin, in kana son gobe ka ga wata, in dai ba hadari ko judo ko makamantan haka ba, sadda rana ta fito sai ka samu wata bishiya ko wata falwaya, sai ka duba ka ga yaya rana take fitowa daga wannan falwaya. Domin ita rana takan fito tsakiyar gabas, takan fito ta karkata ɓangaren dama, takan fito ta karkata ɓangaren hagu. Haka Allah ya ba mu labari, ya tafayya'u zilaluha ko anil yamini wa shama'ili ko haka. Eh, aha. Idan kun fahimci wannan da kyau, rana ba tana bullowa ba ne haka. Shi yasa kake ganin masallatai wannan ya dan muskuce nan, wannan ya dan muskuce nan, duk daidai ne. Ba yadda za a yi masallatai duka su fuskanci saiti guda, saboda sadda aka zo gina wannan masallacin, da aka duba rana sai ga ta fito ta nan, sai aka sa fuskar shi nan. Da aka zo gina wannan kuma sai zama ranar ta fito ta nan, sai suka sa haka. In aka haɗa su wuri guda sai ka ga wannan masallaci na kallon nan, wannan yana kallon nan. Aka samu ustazu ya ɗan karanta ahlarin shi bai gama fahimta ba, zai ce ba daidai ba ne. Je ka kai ilimi. Ina fata an gane, daidai ne. Duk inda ya amshi sunan gabas a yammacin Afirka, in aka kalla aka yi sallah, sallah ta yi. Saboda haka wannan masallaci kaga ya ɗan karkace, wannan ya ɗan karkace, babu laifi. To sai mu dawo, yayin da ka ga rana ta fito misali daidai saitin wannan falwaya, daidai saitin wannan falwaya, to idan yamma ta sai ka sake juyawa ka kalli yamma, sai ka ga ina za ta faɗi. Za ka ga za ta faɗi daidai saitin wannan falwaya ne, amma ta yamma. To daidai inda ka ga ta faɗi ɗin nan, to daidai nan za ka kula ido, za ka ga wata a daidai wannan wurin. In ba haka ba sai ka tafi watan yana can ɓangaren dama, kai kuma kana ta balau-balau ɓangaren hagu. Galibin kuma mutane haka suke yi. Wannan ita ce ka'idar ganin wata a cikin musulunci, jama'a. Sannan yana daga cikin sunna tara alhilal, neman ganin watan, jama'a. Ba wai ku ba tsofaffi tukub waɗanda idanuwansu sun disashe ba. Sahabbai matasa daga cikinsu da kansu suke fitowa suna neman ganin wata. Abdullahi dan Umar cewa ya tara an nasul hilala, mutane sun yi ƙoƙarin ganin wata. Shi ma Ibnu Umar ɗin yana daga ciki, ya ce sai na gani na je na gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na haka matasa, gobe idan yamma ta yi, ku ne ma kuke da idon ganin wata. Tsofaffi kan ido ya fara dishi dishi, wani sai ya sa tabaran hangen nesa, wani sai ya je ya yi tozali, wani sai ya shafa man zaitun, wani sai ya je an ɗiga mishi kumfa. In ba haka ba ma ya gani. Don haka kake jin kullum ake rikici, don me kun bar abin hannun tsofaffi ne. Tsofaffin kuma galibi idon ya yi dishi dishi. Matasa, idan almuru ta yi gobe, sai ku fito sai ku sa fusakunku kuna duban daidai ina ne rana ta faɗi, to daidai nan za a nemi wata. Wannan shine abin da suna ta shiryar da mu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. To jama'a, kun ji wannan kenan. Menene ke tabbatar da ganin wata? Na daga cikin abubuwan da ke tabbatar da ganin wata akwai guda biyu, wato abubuwan da ke tabbatar da watan Ramadan ya shiga. Abu na farko shine idan muka nemi wata a gobe da take ranar 29, to in muka neme shi da daddare, wato daren da ake sa rai ya zama daren 30 ga Sha'aban ko daren 1 ga Ramadan, idan muka nema ba mu gani ba, to sai mu ce Sha'aban ya cika kenan. Don haka jibi sai mu ce ta zama 30. To gata ba za mu ce 31 ba, sai mu ce 1 ga Ramadan. In aka ce ya aka yi kuka tabbatar da cewa Ramadan ya shiga, sai mu ce saboda Sha'aban ya cika 30.
Kuma ba mu samu ganin wata ba a daren 29 ko kuma a cikin daren 30 ɗin. Don haka muka tabbatar da Ramadan ya shiga. Hanya ta biyu kuma ita ce a ga watan ƙuru-ƙuru. To, wannan kenan.